Domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tsaya aya ta 237 a cikin Suratul Baqara. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 238 a cikin Suratul Baqara. Hafizu ala salawati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah ta'ala ce hafizu ala salawati, wato ku kiyaye salloli gaba ɗaya, ku kiyaye salloli gaba ɗaya. Hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli gaba ɗaya. Sai ce wa salatil wusta, da sallah wacce take mafificiya, sallah mafificiya wacce ta fi fifiko akan sauran salloli. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah kuna masu ƙanƙan da kai, ku tsayu ga Allah kuna masu nuna gazawarku a gaban Allah. Wa qumu lillahi qanitin. To wannan aya idan ka karanta tafsiri na Al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir i'dadu jama'atin min al-ulama na shi Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, Allah ta'ala ya masa rahama. Abinda wannan aya za ta karantar da mu as-salatul wusta, sallah mafificiya, salatul wusta, wato sallah mafificiya. Kowace sallah tana da daraja daga cikin salloli guda biyar, amma akwai wata wadda Allah ya fifita ta akan sauran salloli, ita ake kira salatul wusta, wato sallah mafificiya. Ibn al-Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garibul Qur'an yake cewa wa salatul wusta da Allah ya ce salatul asri, ita ce sallar la'asar, li'annaha baina salataini fil laili wa salataini fil nahari. Idan ka ɗauko salloli guda biyu da suka shiga cikin yini, asuba da azahar ne. Idan ka ɗauko salloli guda biyu da ake yi cikin dare, magariba ce da isha'i, wace sallah ce a tsakiya? Sallar la'asar. Ana ganewa? Sallar la'asar. Da haka ce ita ce sallar la'asar. Salatul wusta ita ce mai sallah ainihin ta la'asar, ita ce salatul wusta kamar yadda ya faɗi. Wa hadha arjahu al-aqwal al-muntashirati fiha. Idan ka koma maganganu na malamai masana tafsirin Alqur'ani, wannan ita ce arjahul aqwal a cikin duk maganganu, wannan ce mafi wato rinjayarwa. Mafi rinjayen malamai sun tafi akan salatul wusta ita ce salatul asri. Ana ganewa ko? Mafificiyar sallah ita ce sallar la'asar, kamar yadda shi kansa al'imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa faɗin Allah ta'ala hafizu ala salawati wa salatil wusta, ku kiyaye salloli, ku mai da hankali akan sallah ta tsakiya. Ya amuru ta'ala bil muhafazati ala salawati fi awqatiha. Allah ta'ala yana yin umarni da a tsare sallah a cikin lokaci. Ku lura da wani abu, sallah cikin lokaci. Har ma wasu malamai suna ga idan mutum bai sallah a lokaci ba, ko ya yi sallar Allah baya so, matuƙar da gangan ne bai yi sallar ba. Jama'a muna ganewa? Matukar da gangan ne ana azahar ba kai ba, ana la'asar ba kai ba, ana magariba ba kai ba, suka ce kada ka yi sallar, kawai ka yi istighfari. An fahimci wannan ai? Kawai ka yi istighfari, saboda yanzu abin da ka yi wato izgili ne ka yi wa Allah. Ana ganewa ko? Allah ya baka rai, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka komai, kana kallo ana sallah ka ki zuwa. Amma wanda sallah ta ƙwace mishi dan wani dalili daga cikin dalilai, sai sallah ta ƙwace mishi, kaga wannan daban.
Jama'a, muna fahimtar wannan? Don haka barin sallah da gangan ba ƙaramar illa ba ce. Wannan an fi samun shi a wurin iyaye mata, tunda su ba sa zuwa masallaci, suna ɗauka cewa sallar mata lokacin da suka ga dama. Da yawa daga cikinsu wannan shine matsalarsu, sallah lokacin da suka ga dama. Hakikanin al'amari ba haka yake ba. Ana sallah ne a cikin lokaci, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ya sanya wa sallah mai wato lokaci. Kowace sallah Allah ya gwada cewa wato lokaci ne, ba sadda mutum ya ga dama ba. Eh, ana gane wannan ko? Yauwa, sallah tana da ainihin lokaci, kamar yadda abu ne wanda yake wato ainihin sananne. To sai ya bayani cewa wa hududiha, a tsare sallah tare da hudud, bi ma'ana tsare-tsaren sallah ɗin, lokutanta da hukunce-hukuncenta, wa ada'iha fi auqatiha, da ba da ta mai a lokacinta. Domin Allah ta'ala yana cewa inna salata kanat
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna salata, lallai sallah, kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance akan muminai lokaci ne, ibada ce da Allah ya yanka wa lokaci. Jama'a, muna gane wannan? Ibada ce da Allah ta'ala ya yanka mata ainihin lokaci. So don haka nan aka samu hadisi gashi daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam: ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala? Wani aiki Allah ya fi so duk daga cikin ibadu? Wani ibada Allah ya fi so kamai duk cikin ibadu gaba ɗaya? Wace ibada ce mafi soyuwa a wurin Allah? Kala, sai yake cewa as-salatu ala waqtiha, as-salatu ala waqtiha, mutum yayi sallah akan lokaci, mutum yayi sallah akan lokaci. Amma kaga akwai wanda suke sallah ta gadon gado, su kawai ƙarfe 2 ne lokacin sallah, dole sai 2 ta yi, saboda haka aka gada ana yi. Tun da gado ne, ba a barin gado, sai 2 ta yi. Kaga wannan akwai rashin fahimtar addini, domin sallah lokacinta yana canjawa. Kai kanka ka san lokacin damuna da lokacin sanyi da lokacin zafi ba ɗaya ba ne, ko? Yanzu idan da za ka kalli wancan kalanda ta lokacin sallah, kullum abin yanzu ƙasa yake yiwa, kullum ƙara ƙasa yake yiwa, lokaci yana ƙasa. Ashe kaga kenan lokaci yana mai yana canjawa. Wani lokaci za ga ana magariba 6 da minti 10, wani lokaci ana magariba 7 har ma da minti 10, saboda an samu mai canjin lokaci. To idan mutum ya tsaya keke da keke, shi ƙarfe kaza yake sallah, ba ya canjawa, to zai samu kanshi cikin kuskure babba. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. To an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wace sallah ce tafi kowace sallah daraja? Annabi yake cewa as-salatu ala waqtiha, sallah a cikin lokacinta, wanda hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5970, yana cikin Sahihu Muslim hadisi na 85, yana cikin Sahihun Nasa'i hadisi na 609. Don haka waccan aya da Allah ta'ala ke cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah ta kasance akan muminai wato lokaci ne da Allah ya tsara ya rubuta, wannan shine lokacinta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da faɗin cewa yin sallah ala waqtiha, as-salatu ala waqtiha, yin sallah a cikin lokacinta. An samu hadisi na Ali dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala yawmal khandaq, ranar da aka yi yaƙin Khandaq, ranar da aka yi yaƙin taron dangi, wanda aka yi taro domin a kawo ƙarshen manzan Allah, a kawo ƙarshen musulmi gaba ɗaya. Jama'a, muna gane wannan? Ɗaya daga cikin yaƙoƙa da suka yi tasiri wato a tarihin musulunci. Haɗa kai akai da Ƙuraishawa daga Tsufana da Yahudawa, yau dai a kawo ƙarshen manzan Allah a huta.
Haka aka yi. To a wannan rana musulmai suka gina wani ƙaton rami da bai tsallakuwa ga kowane irin doki, kuma duk wanda ya shiga ciki sai dai ya zauna, don sai an fito da shi. Sai ake kiran shi Ghazwatul Khandaq. Faɗan asali khandaq shine rami ko? Eh, sai ake kiran shi haka. To a wannan yaƙi, saboda yaƙi ne da musulmi suke matsaya mai rauni, ita ce matsaya ta defense, su aka kawo wa attack, suke mai ƙoƙarin kare kansu. To wanda yake ƙoƙarin defense, ƙoƙarin kare kansa, dole yana bi bataliya bataliya ya duba ya ga me ke tafiya. To sai wani abu ya faru da annabi wanda bai taɓa faruwa ba. A ce sallah ta zo, annabi bai yi sallah cikin lokaci ba, wannan baya faruwa. Ana ganewa? Baya faruwa. To amma wannan rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya shagaltu da bibiyar runduna da ƙara musu ƙwarin gwiwa kada su rauni, me ake ciki, menene sabo, akwai matsala ko babu. Annabi ya je nan, annabi ya koma can, an jima ya zaga can. Wannan ya shagaltar da shi ga wannan sallah wadda take mafificiya. To da haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shagaluna an salatul wusta, waɗannan mushrikai arna sun shagaltar da mu, sun ɗora mana aikin da hankalinmu ya kaɗu, muka tafi akan wancan aiki har ya zamanto ba mu yi sallah mafificiya ba. Mala Allahu buyutahum wa butunahum naran. Annabi ya ce tir da su, Allah ta'ala ya cika cukkunansu, Allah ya cika cukkunansu, Allah ya cika gidajensu da wuta. Sun hana mu sallah mafificiya hatta ghabati shams, har sai da rana ta faɗi. Maganar ita ce shagaluna an salatil wusta hatta ghabati shams, sun shagaltar da mu daga yin sallah ta tsakiya har sai da rana ta faɗi. Bi ma'ana sallah mafificiya ko sallah ta tsakiya kamar da suke kiranta. Ana ganewa? Wannan sallah ta la'asar sun hana mu yin ta akan lokaci har rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi, lokacin wani sallah ne? Lokacin magariba. To annabi ya kai magariba bai yi sallar la'asar ba da shi da sahabbansa. Annabi ya ce tir da waɗannan kafirai, idan banda su da suka kawo mana yaƙi, idan banda su da suka shagaltar da mu, ba yadda za a ce mun shagaltu daga sallah da Allah ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta. Musamman Allah ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga annabi Muhammad, gaya wa annabi ya kiyaye salloli gaba ɗaya, mabiyansa ma su kiyaye salloli gaba ɗaya, was salatil wusta, su mai da hankali akan sallan nan mafificiya, ita ce sallar la'asar. To ko an waye gari wannan rana annabi bai samu dama yin ta ba sai da magariba. Annabi ya ce tir da su, Allah ya cika cikinsu da wuta, Allah ya cika gidajensu da wuta, Allah ya tir da su saboda abin da suka aikata mana na hana mu yin sallah cikin lokaci. To kaji, wa hiya al'asr, kuma ita ce sallar la'asar. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4111. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 627. Yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 1745. Yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2984. Kamar yadda in ka duba Sahihu Ibn Khuzaima, hadisi na 1336. Bi ma'ana hadisi ne ingantacce, kuma hadisi ne wanda ainihin ya shahara. Har yanzu an samu wani hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Idan mun lura da wancan hadisi guda biyu, hadisi na farko wanda aka ce shagaluna an salatil wusta, sun shagaltar da mu daga sallah mafificiya, ko kaga nan ba a kira sunan sallar ba, sai aka ce sallah me sallah mafificiya, amma ba a kira sunan sallah din ba. To sai ga wani hadisi ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 1746, cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2975, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa salatul wusta salatul asri, salatul wusta su ce salatul asri, wato sallah mafificiya. Idan baka gane ba duk bayanin da ake, to ita ce sallar la'asar. Yana daga cikin falala na sallar la'asar, ita ce sallar da mala'iku ke canjin aiki. An gane magana? Sallar la'asar Ita ce sallar da mala'iku suke canjin aiki. Idan ba a ɗauki sallar la'asar ɗinka ba, to za a tafi a saka maka a rekod ba sallar la'asar. Kaga ai akwai mai ba magana ba ce karama, don mala'iku suna canji na aiki a kullum, suna canjin aiki duk sati, suna canjin aiki duk wata. Ana gane wannan? Sannan duk shekara. To daga cikin sallah da ake yi a canjin aiki ita ce sallar la'asar. Idan yanzu an zo daga wannan la'asar, to yanzu an tafi da sallah tun daga magaribar jiya har wannan la'asar an tafi da su. Yanzu sallar da za a tafi da ita nan gaba ita ce magariba, za ta shiga rekod na farko, isha'i ta shiga na biyu, asuba ta shiga na uku. Haka za a yi har sai an gama sallolin. Da an zo la'asar sai a ɗauka a wuce. Idan sallah bata shiga ba to shikenan, sai kuma wani jikon. Shi kaga mutum ba zai wasa da irin wannan sallah ba ko? Dole ya mai da hankali mai a kanta, ya tabbatar ya yi ta kuma a cikin jam'i. Su ko mala'iku da za su zo ɗaukar sallah, masallaci za su ko gidajenmu? Eh, masallaci. Idan mutum ba sunan shi ba, kamar wanda ya zo sallar juma'a ne, liman ya hau mimbari, kaga ba sunan shi a cikin wanda suka, wato bai cikin attendance wanda suka zo sallah, bai ciki. Eh, Allah ya san ka zo, amma sunan da ake rubuta ban da kai. Kaga wannan ganganci ne. Ana ganewa? Matsala ce. Amma muna ɗauka abin ba komi ba. Wani ma yana kallo daga window, yana hango masallaci daga ofis ɗinsa. In ya ga an tada sallah sai ya ɗauko da duma ya rugo da gudu. Shi ainihin sallar juma'a ta minti 5 na gama, da komi da komi a minti 5 nake gamawa. Saboda ba sallar kake ba, kai dai gudu kake ka wasa jini. Allah ya gyara zukatanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul wusta ita ce salatul asri. Annahayu anil kalami fi salati. Daga ciki abin da wannan sallah ta zo da shi, wannan aya ta zo da shi, an hana mu magana a lokacin da muke cikin sallah. Ana ganewa? Da ana magana, ana fira, wane yaya, kaza kaza, eh kaza ne ai, sai ka mai fira ma fira, ana cikin sallah kuma. Farko haka suke yi, kafin daga baya Allah ya hana. Ana gane magana? Daga baya aka hana, babu. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah khashi'ina zalilin, kuna masu natsuwa, kuna masu kankan da kai ga Allah. Mustakinnina bayna yadayhi, kuna masu zubewa a gaban Allah. Ku ba kowa ba ne sai abin da Allah ya yi da ku. Jama'a muna gane wannan? Wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah kuna masu ainihin natsuwa. Ana so a cikin sallah a ganka cikin natsuwa. Idan ko natsuwa tana da mahimmanci a cikin sallah, to duk abin da zai kau da natsuwa ya zama hadari. Ko mai yadda mun sha magana akan wannan, idan munasaba ta zo, yanzu babu abin da yake jagwalgwala wa mutane sallah kamar handset, kamar waya. Ana sallah mutum waya shi na kaɗawa, kuma yana ji saboda shaidanci ba zai kashe ba, shaidana ba zai kashe ba. Eh, wai wani ma saboda an ce a riƙa kashe waya, wai ya kunna ne don ya bata ma wani rai. Kai da ka fusata Ubangiji, dan ka fusata wani, to kuma sai me? Eh, ana bautawa Allah, ka zo ka kawo waya tana mutane kiɗi a masallaci, in dai banda rashin tarbiyya. Abinda mutum yake gwadawa cewa bai samu tarbiyyar musulunci ba, da ba zai yi haka ba, ba tarbiyya islamiyya. Don haka sai a kiyaye. Da yawa in za a yi sallah sai an ce ku kashe waya, ko sai waya ta tashi da kiɗi rakacab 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 rakacab, kuma an ce a kashe waya. An faɗa wanda ba buƙata a faɗa sam. Da abubuwan mu kamar da na sha faɗin wannan, da gangan muke yi. Wato isgili da addini ba ƙaramin bala'i ba ne. Babu yadda za a yi ana samun waya tana kaɗawa a sallah a samu natsuwa, ba zai yiwu ba. Wani lokaci ma liman yana iya bacewa daga karatun da yake yi, domin wata sallah kawai za ga ta tsala kiran sallah, wata handset ɗin ta tsala kiran sallah, kuma mai ita yana ji ana karatun sallah fa, waya shi na kiran sallah kuma ba zai kashe ba saboda isgili. Eh, a mai magana kuma ya ce zai faɗa da mutane.
Ma'ana rashin tarbiyya bala'i ne. Duk inda mutum ya shiga a duniya sai ya gwada kanshi. In dai mutum bai samu tarbiyya ba, duk inda ya shiga sai ya gwada kanshi, sai ya gwada cewa bai samu horo ba, ya taso ne inda ba kwaba. To ko in mutum ya taso ba kwaba, yana zama wa kansa matsala, ya zama ma sauran al'umma matsala. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Dole ne mutane su kiyaye, ba a fira a cikin sallah, ba a magana, ba a labari, ba a buɗe waya. Idan ana cikin sallah natsuwa ake yi. Mafi soyuwa shine ka kashe waya in za ka shiga sallah. Mafi soyuwa, mafi karanci ka sa a silent. In an kira ka ba za ka ji ba. An gane magana ai. Kuma a wani karatu ne na yi wannan bayani? A matsayinka na musulmi ya kamata ka kiyaye lokacin da za ka kira ɗan uwanka musulmi. Idan wanda ba musulmi ba ya kira waya ka 4 saura minti 10 zuwa 4 da minti 10, za ka ba shi uzuri, shi ba musulmi ba ne. Amma duk musulmin ƙwarai ya san cewa 4 saura 10 kana masallaci, 4 da 10 duk baka kai ga fitowa masallaci ba. 1 saura minti 10 kana masallaci, 1 da minti 10 ya san duk kana masallaci. Jama'a muna ganewa? Lokacin magariba 6 da kwata zuwa 6 da rabi ya san kana masallaci, ba zai ma shirin kira a lokacin ba. Da ka duba ka ga lokacin sallah yayi, wane yanzu yana masallaci, bari in kyada shi ya fito. Haka lokacin asuba, malam, sallah asuba fa ana yi waya tana kadawa. Ana sallah asuba wayan mutum tana kiɗa, wani ya kira shi da asuba, me za ka mai, me za ka bashi? Haƙuri za ka yi kawai na minti 10 zuwa 15. Duk wanda ka san musulmin ƙwarai ne, 1 saura kwata bai kamata ka kira shi ba, kana sa ran yana masallaci. Ana ganewa ai? Musulmin ƙwarai to 1 saura kwata insha Allahu ya yi kusa da masallaci, ko dai yana alwala ko ma ya shiga cikin masallacin wajen ibada. To kaji, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce kuntu usallimu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina yi wa annabi sallama, wa huwa fi salati, annabi yana cikin sallah, fa yaruddu alayya, kuma ya maida min da sallama. In na ce assalamu alayka ya rasulullah, ya ce wa alaikum salam ya ibn Mas'ud. Annabi yana cikin sallah, haka ake yi. Falamma raja'ana, da muka dawo, aka ce an dawo nan Madina, sallamtu alaihi, nazo ne wa annabi sallama, falam yarudda alayya, annabi bai maida min sallama ba. Ko sallar farilla kake ko nafila, idan an ma sallama ba za ka maida ba, ba za ka amsa ba. Falam yarudda alayya, bai amsa man sallama ba. Wa qala, yace inna fi salati la shugulan, sallah ta isa shagali da zai shagaltar da bawa. Sallah ta isa ta shagaltar da bawa. To bai kamata a shagaltu da wani abun da ba sallah ba. Ko sallah ta isa mai shagaltar da bawa, to kada bawa ya shagaltu da wani abun da ba sallah ba. Hadisin ga ya can cikin Bukhari, hadisi na 1216, yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 841, yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 923. An samu hadisi na Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, Allah ya kara masa yadda, yake cewa inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Wannan sallah da kuke gani muna yi, sallolin nan da Allah ya dora, wato Allah ya dora mana su a matsayin ibada, babu abin da ya dace a ji a cikin sallah din na magana. Bi ma'ana bai cancanta a yi magana cikin sallah ba, bai dace ana sallah ana magana ba. To kamar ka ce me ya dace a yi, sai annabi ya ce inna ma huwa tasbihu, za a iya yin tasbihi, wa takbiru, da kabbara, wa qira'atul qur'an, da karatun alqur'ani. Idan ba waɗannan ba a buƙatar komai a sallah. Mun gane magana? Abin kawai da ake buƙata a cikin sallar bawa, lokacin tasbihi yayi tasbihi, lokacin takbiri yayi takbiri, lokacin karatun qur'ani ya karanta qur'ani. Wannan shine buƙatar da ake da ita a wajen bawa. Ana ganewa? Amma kai ma wani sallama, kai ma wani bayani, kai ma wani magana, wannan an soke shi. Da farko ana yi. Sahabbai za ka ji suna cewa farkon musulunci ɗayanmu yakan zo kusa da ɗan uwan shi cewa ne yaya yau ka je waje kaza? Na je mana. To ya aka yi kaza kaza? Suna fira ana sallah. Daga baya aka ce a'a, Hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. To sai Allah ta'ala yake cewa, wannan hadisi ga can duk an faɗa cikin Sahihul Jami', hadisi na 2265, cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 2247, cikin Sahihun Nasa'i hadisi na 1217. To sai faɗin Allah ta'ala da ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbana.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah ta'ala ya ce fa in khiftum, idan kuna cikin halin tsoro, ana ganewa, halin tsoro, to sallah farijalan aw rukbana, ko dai ku yi sallah a ƙasa ko ku yi akan abin hawa. Ana ganewa? Ku yi sallah a ƙasa, kana tafiya a ƙasa kana sallah, kana tafiya kana sallah, kana tafiya kana sallah. Aw rukbana, ko ka hau abin hawa, kana kan mota kana sallah, kana jirgin sama kana sallah, kana jirgin ruwa kana sallah, kana jirgin ƙasa kana sallah. Farijalan aw rukbana. To sai ya ce fa idza amintum, idan aka samu aminci, abin da ya kawo tsoro ya wuce, fadhkurullaha, sai ku koma kuna ambaton Allah cikakken ambato, kama allamakum ma lam takunu ta'lamuna, kamar yadda Allah ya tausaya muku ya sanar da ku abin da ba ku san shi ba. Bi ma'ana lamma amara ta'ala ibadahu, bayan Allah ta'ala ya umarci bayinsa bil muhafazati ala salawat, cewa bayin nan su kiyaye sallah, kowa ya tsaya ya tabbatar da ya kula da sallah, wal qiyami bi hududiha, da kula da ainihin iyakokinta, wa shaddada al'amra bi ta'kidiha, Allah ta'ala ya tsananta al'amari wajen me? Wajen ƙarfafa sallah. Zakar alhala allati yashgalu shakhsu fiha an ada'iha ala alwajhi akmal. To sai Allah ya ambata mana ta inda yanayi yakan gagari mutum ya yi sallah cikakka ko ya sallah cikin kwanciyar hankali. Akwai lokacin da sallah cikin kwanciyar hankali zai gagare ka, ana samun wannan. Wa hiya halul qitali wal tijamil harb, shine lokacin yaƙi da kuma lokacin harɗewa. Idan aka harɗe gaba ɗaya, rigima tsakaninmu da su ta harɗe, to magana a tsaya sallah bai taso ba. Faƙala, sai ya ce fa in khiftum, idan tsoro ya zo ana tsakiyar yaƙi, farijalan aw rukbana, sai ku yi sallan nan a ƙasa ko ku yi kuna kan dawaki. Ai fa sallu ala ayyi halin kana, ku yi sallah a duk yadda kuka samu kanku. Ana ganewa ko? Ku yi sallah a duk yadda kuka samu kanku. Ya'ani mustaqbili alqiblata wa gairiha wa gairi mustaqbiliha, kuna masu kallon alqibla ko ba masu kallon alqibla ba. Idan kaga ana kallon alqibla to lafiya lau ake. Amma idan an shiga wani yanayi, kawai sallar ce za a yi, ba magana ake ta alƙibla ba, sallar ce za a yi. Jama'a, muna gane wannan? Sallar ce kawai za a yi. Don haka Allah ta'ala yake cewa fa in khiftum farijalan aw rukbana, ay fa sallu. Wannan mun karanta. An samu daga Malik, shi kuma daga malamin sa Nafi', daga Abdullahi dan Umar, kana idza su'ila an salatil khawfi. Abdullahi dan Umar a matsayin shi na masanin shari'a, idan aka tambaye shi game da sallar tsoro, salatul khawfi, sallar tsoro, wa safaha, sai ba mutum wato yadda take ce kaji kaji kaji, yakan ce fa in kana khawfun ashaddu min zalika, idan tsoro ya kai tsoro ya fi haka, to daga nan fa an shiga wani hali, fa sallu rijalan ala aqdamikum, ku yi sallah ƙasa, wato akan kafafuwanku. Rijalan shine sallah ƙasa, kuna tsaye a ƙasa kuna sallah, ba kuna kan dawaki ba, ba kuna kan abun hawa ba. To kaji, aw rukbanan, ko kuna kan abun hawanku, mustaqbili alqibla, kuna masu kallon alqibla, aw gaira mustaqbilha, ko ba ku kallanta. Hadisin Abdullahi dan Umar har yanzu, Allah ya kara masa yadda, yake cewa sallah Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salatul khawf, annabi yayi sallah, sallah tsoro. An gane? Annabi da kansa yayi sallah, sallah tsoro, fi ba'di ayyamihi, A wasu lokuta na rayuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci na rayuwarsa ya sallaci sallah, wato sallah da ake kira wato sallah ta tsoro. To da Annabi ya tashi yin wannan sallah ta tsoro, faqamat ta'ifatun ma'ahu wa ta'ifatun bi iza'il adu. Aka samu wasu jama'a, aka samu wasu mutane, an gane maganan, suna sallah tare da Annabi, wasu kuma suna fuskantar makiya da makami. Idan makiya sun taho, idan makiya suka taho, sai ya zamanto na
Batir ya mutu. Batir.
To ala ayi hal, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ainihin sallah, idan aka samu ɓangare, wasu ɓangare na sahabbai suna sallah tare da Annabi, wasu ɓangare kuma suna jira. Ana gane wannan? Wasu ɓangare suna sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu ɓangare kuma suna jira. Wannan sallar tsoro, abin da ya sa ba mu tashi mun ga ana yin ta ba. Ana ganewa ko? Ba mu tashi tunda ba yaƙi muka ga ana yi ba. Wanda zai ce maka anan ya ga yaƙi, ina ga dai sai masu shekaru kila ko kamar ciyaman, amma kamar mu nan duk ba mu ga yaƙi ba. Eh, irin da yaƙin da fa ake bisa dawaki, duk sai labari ko? To irin wannan yaƙi shi ake magana. Muna ganewa ko? Irin waɗannan yaƙoƙa su ake yin maganar su. Jama'a, muna gane wannan? Mu abin da muka gani kawai, musamman wanda yake jihar Kaduna ko jihar Filato, zai ce ya ga crisis. Shi ko crisis kaga ba yaƙi ba ne ko? Kawai hatsaniya ce da ake samu sakamakon sakaci na hukumomi. Ina ga bai wuce haka ba. Eh, amma duk da haka ni dai akwai lokacin da kwana na 3 na manta da abinci. Kwana 3 na manta ne. Ana ganewa yi gaba ɗaya ban tuna da abinci ba. Eh, sallah ina gaya maka ba magana ta ake ba, saboda abu ne mutum nawa ne masu ilimin sallah ɗin a ciki? Ana ganewa? Mutum nawa ne? Kuma yanda aka samu kai cikin ruɗani da ruɗewa, an sanya kowa ya shiga gida. Ana ganewa? Kowa ya shige gida. Eh, ana gane wannan? An sa kowa ya shige gida saboda me? Saboda ainihin hatsaniya da ake a cikinta. Don haka a duk lokacin da kuka samu kanku cikin zaman lafiya, ku gode wa Allah ta'ala da ya zaunar da ku lafiya. Eh, to wannan kenan. Ga ina abin da mu ƙyale shi ko bai yi ba.
A'a, wancan din ne ai batir din da ya mutu kawai.
Na saboda wannan ya kaga yayi sama.
Ya fi.
Eh, yau ko kaɗan yi ƙasa kawai. Yau shikenan, ana ji. Yau wato shikenan. Na to ala ayyi hal, malamai sun yi maganganu daban-daban dangane da ita wannan sallah ta tsoro. Daga ciki dai akwai shi wannan hadisi wanda shi wannan sahabi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar tsoro fi ba'adi ayyamihi, wasu kwanaki na lokacin rayuwarsa. Aka samu wani ɓangare suka yi sallah tare da Annabi. Idan sallah ce mai raka'a biyu, za su yi raka'a ɗaya sai su tafi. Wayanda suke can suna defense, su ma su dawo su yi raka'a ɗaya. Wannan sun samu raka'a ɗaya sun ciko, wannan sun samu raka'a ɗaya sun ciko. Haka ake zamanin Annabi. Idan sallah mai raka'a huɗu ce, kowa sai ya samu biyu. Fa salla bil ladina ma'ahu raka'atan. Annabi ya sallah raka'a ɗaya da wayanda ke tare da shi. A lokacin da wasu ke sallah, wasu na can sun ɗana ko da za a kawo hari. Kaga a cikin tsoro ake, ko da za a kawo mai, za a kawo hari. Idan an kawo hari, masu sallar nan za su ci gaba da sallah ne fa. Wayancan za a yi ta faɗa da su har a gama sallar, a nuna musu cewa mu sallah tana da mahimmancin da ko yaƙi ake ba mu barinta, ko yaƙi ake ba mu barin sallah. Ana gane wannan ai? Ko yaƙi ake, a matsayinmu na musulmi ba a yadda mu ba sallah ba. Ana yaƙi ba a ba mu izinin barin sallah ba. Dole ana yaƙi muna sallah saboda mahimmancin sallah. To bayan Annabi ya yi sallah raka'a ɗaya da waɗannan, summa qadati ta'ifatani raka'atan Raka'atan, kowane ɓangare ya samu raka'a ɗaya. 'Yan farko suka samu raka'a ɗaya tare da Annabi, 'yan biyu suka samu, na biyun suka samu raka'a tare da Annabi. Wato sallar tsoro tana buƙata a zo a zauna da kai a maka ita practical, a aikace, ya ake yin ta, ana ganewa, domin in ta kama ka sai ka yi aikace, tunda ba ma fatan a yi ta. Fa idza kana khawfun akthar, idan tsoro ya yi yawa, akthar min zalika, fa salli rakiban, sai kai sallah kana kan doki. Idan tsoron ya yawa, yaƙin ya kai yaki, kowa ya kabbara sallah yana kan dokin shi. Ana gane magana? Kowa ya kabbara sallah yana kan doki, kada wanda ya sako, a yi sallah haka. Au qa'iman yumi'u ima'an, idan mutum baya da doki, a ƙasa yake, sai ya sallah a tsaye yana nunawa. Ana yaƙi fa, eh, ana yaƙi ana nuna, ba za a bar sallah ba sai an yi ta. To amma yanzu fa, idan wanda yake yaƙi jama'a ba ɗauke mai sallah ba, don Allah ina ga yanzu? Eh, akwai yaron da ya samu tarbiyya a garin nan, wani yaro ne ya samu tarbiyya sosai, alhamdulillah. Yaron nan baya bari sallah ta wuce shi. Sai aka kai shi wata makaranta a garin nan. Mai makarantar arniya ce, tunda haka muke mu kwashi 'ya'yanmu mu kai musu ko. Aka kai shi karatu. Ana tashi makaranta ƙarfe 4:30, da lokacin azahar ya yi, sai yaro ya ce "Excuse, excuse." Shine yaran da ake yi ko? Eh, ya ce "Excuse." Sai mai ba da karatu ya ce ina za shi? Sai ya ce sallah. Sai ce mishi madam ba za ta yadda ba, kuma ma ba wurin sallah a makarantar nan. Sai ce ba akwai toilet ba? Aka ce ba akwai ruwa ba? Aka ce to a nan garin Abuja na fa, saboda babu abin nan, ba a providing dama ma na wannan ba. Duk ba a yi mata addini kwata-kwata. Duk wani abin da ke da alaka da addini ba a yi a wurin. Tsantsan karatu kawai so ake a yaye comrade comrade, ko ba shi ne ba? Yawa, eh, wai abin da ake wai wanda su kawai abin da suka karatun ne kawai gaban su, ba ruwansu da addini. Eh, a samu 'yan boko zalla tsantsa.
Tahajjudi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku matar shi ta ce za ta masallaci, Annabi ya ce kar ya hana ta, tana da dama. Amma kuma akwai ka'idojin fita ko babu? Idan ita kadai ce, kaga ba zan bari ba. An ce mace kar ta fita ita kadai, bari cikin dare. Ni ma ina da hujja, ni ba zan bari ki ce ke kadai ba. Ɗaya kenan. Na biyu, sai na yarda da masallacin. Kamar yanzu wannan masallacin yana da yalwa, wajen mata daban, wajen maza daban, zan iya bari matata ta zo. Amma masallaci ya tsuke, wani zai tsaya mun kusa da mata, a'a, a bari, garin nafila kar a janyo man matsala. Ana fahimta? In masallaci ya matse ba zai yiwu ba, sai ka hana. Ashe kaga yanzu ba kana hana ta ba ne sai domin wasu dalilai na rashin tsaro. Kila masallacin babu ka'ida, ba kan gado, akwai cuɗanyar maza da mata, sai ka hana da sauransu. Amma in ba wannan ba, in tana so ta je masallaci ka barta, inda hali a haɗa ta da wanda za su tafi tare, su tafi tare ta yau ibada ta ta dawo. Idan matarka tana so ta zo juma'a, kar ka hana ta. Idan yarka za ta zo juma'a, ba za ka hana ta ba. Muna ganewa jama'a? Wannan shine ka'idojin. Wato ko da yarka ce ko matarka ce, shari'a bata ƙyale ka ba sai da ta ce maka ga yadda za a yi. To idan yanzu ka ƙi na shari'a, yanzu kawa shari'a mai tawaye, kawa shari'a tawaye. To don haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu yi gyare-gyare akan sha'anin addini. Wannan gyare-gyaren zai ainihin taimaka mana. Sannan abubuwa da ake samu na caɓa ado yana daga cikin da zai yiwu, kamar da yadda na sani can gida makarantar mu haka ake yi. Duk wanda zai shiga akwai ka'ida. Yana da wahala a kyala mace ta shiga kawai sakaka haka nan. A'a, daga cikin wannan ka'idoji sai hijabi ya kai ƙasa, mace ta rufe jikinta gaba ɗaya. Kaga wannan ai dokan Allah ne. To ba inda ya dace abu dokan Allah kamar me? Kamar masallaci. Idan za a bar mata su zo masallaci ibada, dole a ware ban ɗakin mata. Wannan wajibi ne, a ware ban ɗakin mata, a ware ruwa na mata, a sanya wa mata tsaro, kar a bari wani sungume man ƙato ya lallaba ya shige bayin mata, sai a nakaɗa mai kashi. An fahimta ai? Ya zama akwai discipline. Duka dai irin wannan tsare-tsaren yana daga cikin abin da muke fatan a zama ana yin su. Ba a hana addini ba, kuma ba a buɗe ƙofar ɓanna ba. Kun gane magana? Ba a hana addini ba, kuma ba a buɗe ƙofar ɓarna ba. Eh, inda mutum yana ga kamar yana da kuɗi, je sai awa ɗaya a gidan rediyo, awa ɗaya yana kawo dalilan da suka tabbatar da ba tahajjudi, awa guda. Duka duk maganganun sun takaita ne akan kwatance-kwatance kawai. Eh, zamanin Annabi akwai doka, yanzu ba doka. Zamanin Annabi akwai tsaro, yanzu ba tsaro. Zamanin can ba samar da tsaron aka ba, yanzu ba za a yi. Yanzu wa'annan yan agaji, in ka ce musu duk wanda ba ta da hijabi kar ta shigo masallacin nan, wallahi ba za ta shigo ba. Na tabbatar da wannan. Eh, yaran nan matasa, ka ce musu duk wanda ba ta da hijabi ta koma, za ta shigo? Wannan ƙofa an ware ta dan mata, akwai wanda isa ya zo shiga ta gurin? Jama'a, kuna fahimta? Ashe ana iya yin me? Ana iya yin tsari, za a iya yi. To don haka masu ƙoƙarin tahajjudi cikin dare, Allah ta'ala ya karɓa muku. Eh, muna muku addu'a Allah ya karɓa abin da kuke yi. Eh, da fatan za ku kashe sifika, da fatan za a taimaka wa mutane a kashe sifiku, a yi iya cikin masallaci, a ta buga sallah. Da fatan limamai za su taimaka wa mamu, kada limami ya ta sakin sallah ba tausayi. Akwai ya kamata a riƙa tausayawa, ana ɗan rago tsawon tafiyan nan. Idan an ɗan ciza sai a hura, a ɗan duka, a samu a ɗan sarara, a kai goshi ƙasa, a yi addu'o'i, a ɗago sai a ƙara. Don idan kai ta karatu kaɗai, wani sai ya faɗi, bacci kwashe shi a tsaye. Ana ganewa? Ko wadda ake a Saudiya, kaga in an buga, an buga, an buga, sai a duka. In an buga, an buga, sai a duka. To kai ya zama kai taka ba dukawa. Alarammomi a riƙa kula da wannan, ana taimakawa jama'a, ana ɗan dukawa, ana ɗagowa. Allah ya karɓa ayyukan duk me muke nema gaba ɗaya, aljanna. Allah ya hada fuskokin mu aljanna. To abubuwan suna da yawa, na so a ce don mun tattauna wannan ɓangaren matan, amma za mu bashi idan Allah ta'ala ya kai mu gobe. Da yake an riga ma an yi bayanin sa a baya, ba za mu daɗe akai ba, insha Allah za mu wuce. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.